To masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da sabon littafi mai suna Hannun Riga. Kuma littafi ne da Malam Jibril Adamu Jibril Rano ya wallafa. To ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafi. Da farko dai da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. To da farko dai ya fara labarin da cewa, da misalin ƙarfe 9 na safiya ne ina tsaye a bakin titin zuwa Zaria da ke nan Kano, wato Zaria Road. Ina ƙoƙarin tare mota zuwa Kaduna tsawon wani lokaci ban samu ba. Abin ya bani mamaki sosai saboda hawa mota a wannan wurin ba baƙon al'amari ba ne a gare ni. Kuma duk ranar da na zo bana daɗewa a tsaye nake samun mota na haune tafiyata. To amma saɓanin sauran ranaku da yake Ubangiji masanin gaibu ya tsara faruwar wani al'amari, gaba ɗaya sai na rasa mota, kusan duk wacce nake gani a cike take zuwa. Na daɗe a tsaye sosai tsawon minti 28 ina ta aikin yi wa motoci nuna da hannu alamar cewa Kaduna zani. Ta ma sai dai su wuce ni suna bani tukwicin korar tayoyi, wasu ma har da hayakinsu. To ina tsaye cike da kosawa sai na ga wata mota girar kamfanin Fijo 406 ruwan toka tana yo baya ta saitin inda nake. Ni da nake jiran taksi, ta yi kun san ko kaɗan kwata-kwata ƙwaƙwalwata ba za ta taɓa kamun ruwayar cewa haɗaɗɗiyar motar ni ta dawowa ba. Don haka sai na sake sauka gefen titi sosai na matsa mata don ta samu sararin wucewa. To amma ga mamaki na sai na ga an dangwali birkin motar an tsaya a saiti na. Da yake duk gilasanta ɗage suke, shi yasa bana ganin na cikinta. Kamar an san abin da ke cikin raina, sai na ga an danna madannin injin sauke gilashin motar na baya, shi ya fara sauka. Muryar mace ce ta ratsa dodon kunnuwa na, mamallakiyar muryar tana hakince a kujerar baya ita kaɗai. Wa nake gani haka kamar babban marubucinmu? Duk da dai kalmar babban marubuci da ta yi amfani da ita ta min girma, ta ma sanin cewa ni ma marubuci ne, sai ya sa na tsammaci ko dai da ni ɗin take. Ta yi sabutar baki ta kira ni da babba. Don haka sai na ɗan risina ina leƙa cikin motar gami da ƙare mata kallo ko zan iya gane wace ce. Ko ba aban Amra ba ne? Ta sake yin maganar fuskar ta yalwace da murmushi. Jin ta ambaci sunan ya ta Amra sai yasa na tabbatar lallai ta san ni kam. Don haka sai na ansa mata da cewa ni ne, zuciyata cike da mamakin yadda ta sanna alhalin ni ban santa ba. Wataƙila kuma ganin kallon "who are you" ta mai jan kunnuwa da nake mata, ita da direban nata da na ɗan hango deshin hularsa, sai ya sa ta sake yin murmushi bayan ƙara matsowa sosai gefen wundon ta yadda zan iya ƙare mata kallo, sai ta ce, "Ya Rano, ya Amra da mamanta?" Ina tsammanin don ta ƙara ribata ta na tabbatar cewa ta sani, shi yasa ta ƙara min wannan magana. Sai dai kuma ni sosai ta sake sana a duhu da tunanin ita ɗin wace ce. Ina zuwa haka, na gan karataye da jaka. Kamar dai mai jan carbi haka ta ci gaba da jawo min ƙwayoyin tambayoyin, duk kuwa da bata ji na tanka mata ba. Ban ba ta ansa tambayarta ta farko akan Amra da ummanta ba, sai na ansa mata da yanda zani. Wallahi Kaduna zan je, ina tsaye ma tun ɗazu na rasa mota. Naga ta sake yalwata fuskarta da murmushi, kana sai ta buɗe ƙofa. She mun dawo a baya daidai kenan, mu ma Zariya muka nufa dama, dan har mun wuce ka, ta ma kafin mu wulga sai na hango kamar kai ne, shine na ce da direba ya dawo na ɗan kwashi gaisuwa a wurinka idan kai ɗin ne. To ashe yau ma a mota ɗaya za mu tafi da babban marubuci. Masarrafar sautin ƙwaƙwalwa ta sai kai min saƙon abin da ta faɗa sarai, sai dai ko kaɗan ban ji a raina na gamsu da ƙudurin nata ba. Ba don komai ba, sai don sanin matsalar rashin tsaro da garkuwa da mutane da suka zama ruwan dare game duniya a ƙasata. Don haka, a zuciyata ina zargin kada fa a fake da min aski a yanki kaina, ko kuma a fake da tsinkar rama a yagi zogale, wato dai a fake da rage min hanya kawai a yi garkuwa da ni. Ban sani ba ko fahimtar abin da ke raina ta yi, kawai sai na ga ta sake yin murmushin da na fahimci kamar al'adar ta ce yawan yin shi. Kana ta zaro wayar salular ta jaka ta fara danne-danne kafin daga bisani ta ɗago tana mai watso min kadarar mujiyarta.
A daidai wannan lokacin kuma sai na ji wayar salulata da take a jihu ta fara barari. Na fara kici-kicin zarota, sai na ji budurwar ta ci gaba da magana. "Duba ka ga mai kiranka." Ina dubawa sai na ga sunan Anisa. Anisa sunan wata makaranciya ta ce, mun saba da ita sosai. Tana kirana, ina kuma tura mata da duk sabon labari na da ya fita kasuwa. Sosai mukan yi hira da ita ma a kafar sada zumunta ta Facebook da WhatsApp. Ina shirin ɗaga kira sai na ji budurwa mai motar ta ce, "Ba sai ka ɗaga ba, ni ce nake kiranka, don na fahimci kamar baka gane ni ba ne." Ta sake yin murmushi bayan mun haɗa ido. Sai a lokacin na nemi kare mata kallo, da yake ban taɓa ganin ta ba ko a hoto. Ita kwa dama ban yi mamaki ba don ta san ni, domin na san hotona ba wahala yake yi ba ko a kafar sadarwa da kuma wasu daga littattafaina da suke ɗauke da shi da takaitaccen tarihi na. Fara ce sol, kiwon madara da bota, da ya zaune take, ta ma na fahimci kamar ba ta da tsaho sosai, sannan tana da ɗan jiki madaidaici. "Dama ke ce Anisa?" Na tambaye ta ina murmushi. Ba tare da ta bani ansa ba, ita ma murmushin take yi. "Idan ba damuwa sai ka hau mu rage maka hanya, in ya so idan mun je Zaria sai mu sauke ka a can ka samu motar Kaduna ka karasa." Na murmushi na ce, "Damuwar me? Ai idan da damuwa ma sai dai ko kada na takura muku. Tunda dai baka da damuwa, mu ma ba mu da wata damuwa. Dama na yi zaton kana tsoron kada a samu mai leƙen asirin madanni ya kai mata tsegumin ya ganka da wata mace a mota." Da murmushi na ce, "Kamar kin san ta akwai kishin tsiya, amma dai na san za ta fahimce ni idan na yi mata bayani, don sosai gaskiya mace ce mai fahimta." Ta ce Allah ya ƙara mata fahimta. To kishi kuwa ban ga laifinta ba, don kishin wanda kake so halak ne. Muka yi dariya gaba ɗaya bayan na ansa da amin, sai ta sake shigewa can cikin kujerar tana nuna min cewa ni ma na shiga na zauna a nan. Da yake gilasan motar suna da duhu, na zaci ko akwai wata kujerar banza ta gaba, shi yasa na karɓi tayinta. Sai bayan na shiga na zauna ne kuma sai na fahimci su biyu ne kwal a motar, daga ita sai direba. Na ce, "To bari in koma gaba kawai, kin ga sai ki fa sakewa nan." Na fara kicikicin sake fita sai ta dakatar da ni. "Don Allah dawo ka zauna. Ai na san da gaban, na ce ka shigo nan ka zauna. Idan kana gaba ai ba zan ji daɗin yi maka tambayoyin da nake son na yi maka ba, kamar yadda kai ma ba za ka ji daɗin an samun ba." Ban ce komai ba, ina murmushi sai na jawo ƙofar motar na rufe. Damar da shi ma direban ya samu kenan ya duba madubinsa yana ƙoƙarin samun yanayin da zai haura titi mu ɗauki hanya. Haka kuwa aka yi bayan wucewar motocin da suke bayanmu, direba sai ya cilla motar ma mai tan muka ɗauki hanyar zuwa ƙasar Zazzagawa bayan Kanawa. Sai a sannan ya ɗan waigo muka fara gaisawa da shi, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ikon Allah kenan. Yau gani ga babban marubuci. Anisa ta fara magana tana kallo na bayan mun gama gaisawa da direba. Ni ma dai sai na waiga na kalle ta sannan na ce, "Ni fa idan kika ce babban marubucin nan, wani bargon kunya nake ji yana lulluɓe ni. Don ku aradu na san tsokana ta kawai kike yi." Ta sake yin murmushinta na ɗabi'a, kana ta nisa ta ce, "Wallahi ba wasa nake maka ba. A marubuta maza gaba ɗaya babu wani marubuci wanda rubutunsa yake burge ni kamar naka. A labarinka na Kukan Jini da labarin Zanen Dutse ba wanda ban yi kuka wiwi ba, saboda yadda labaran suka taɓa min raina sosai. Ga Baba Audu nan, a nan motar zai kai ni unguwa ina karanta labarin Zanen Dutse ina kuka. Ya waigo yana tambaya ta abin da ya faru. Wai na ce masa Umma ce ta mutu. Sai ne muka yadda mu yana tambaya ta wace ce Umma. Sai da na nuna masa littafi ina cewa Umman Adnan ta ciki. Sai kuma na ga ya fara min wani kallo kamar na taɓaɓɓiya. A ƙarshe ma kawai sai ya fara min dariya. A daidai wannan gaba sai na ga direba ya waigo ya sake ƙare min kallo sama da ƙasa. Sai na fahimci shi ma ya saki fuskarsa da ni yana dariya. Bayan ya sake mai da hankali kan hanya, sai sake satar kallo na ya ce, "Wai dama wannan shi ne marubucin da ya rubuta littafin da kika yi wa cin kunamar kwaɗo, kina karantawa kina kuka kamar dole?" Ya yi dariya, muna tafe yana satar kallonmu yana kuma sarrafa motar.
Eh, lallai kya dage a tsaya a ɗauke shi kam. Ya shiru yana sake satar kallo na kamar dai mai kare min kallo. Na fahimci kamar yanayin kallonsa yana nuna mamaki. Ga ka matashi a haka, amma kamar ba za ka aika ba kuwa. Muka yi dariya gaba ɗaya. Ya sunanka ne? Ya tambaye ni, hara wannan karo cike da fara'a. Ni ma da fara'ar sai nake cewa da shi, sunana Jibrin. Sai ci gaba da cewa, ka ganta nan, wallahi ranar da abin ya faru ta ɗaga min hankali. Da na ga haka kurin muna tafiya babu abin da aka mata tana mana kuka. Har sai da na fara shirin tsayawa saboda farko na zaci ko mahaifiyarta ce aka turo mata saƙon cewa ta mutu. Musamman da na ji ta ce Umma ta mutu. Sai kuma take sanar da ni cewa wai littafin da take karantawa ne ya sa ta kuka. Don haka kawai sai na fasa tsayawar ina dariya da mamakin wautar da za ta sa ta dinga yi wa littafi kuka. Na yi dariya bayan mun haɗa ido da ita, sai na sake mai da hankali na ga direba na ce, ai ba ita kaɗai ba ce ta sanar da ni ta yi kuka a waɗannan labarai nawa guda biyu. Sai dai nata ɗin ne dai a yadda kuka bani labari a yanzu ta bani dariya sosai. To kai me ka rubuta a ciki har haka da zai saka mutum kuka? Ko labarin gaskiya ne? Baba Audu direba, kamar yadda na ji Anisa ta kira sunan, ya tambaye ni. Muna haɗa ido da shi ta madubin kallon baya na saman motar. Jin haka sai na ansa masa. Ko ɗaya, ba labarin gaskiya ba ne, kuma ni kaina ina mamakin abin kukan. Na san dai su mata suna da taushin zuciya da tausayi, don sun yi kuka ba wani abin mamaki ba ne. Tama, ina tabbatar maka har maza akwai waɗanda da yawa suka ce mun sun yi kuka da sunan karanta labaran. Ato, raba da Baba Audu don Allah, shi fa ganin wauta ta yake idan ya ga ina shan kuka a bina. Ta mai da ragamar maganar hannunta bayan ta da kanta gare ni. Sai dai gaba ɗaya ma ka jingine ma a gefe. Muna ta jiran sabon labarin ka a wannan shekara amma shiru kake ji. Me gyaran murya muna kallon juna da murmushi, sai na ci gaba da magana. Ai abubuwan ne da yawa, tunda kin san ba rubutun kaɗai mutum ya saka a gaba ba. Dole akwai uzurori na rayuwa da suke ɗan taka birki. Sannan shi a karan kansa rubutun kin san yana da ka'ida. In dai har ana so a yi mai fa'ida, to dole ne sai an cire gaggawa a aikinsa, an bi shi a natse, an tsara komai yadda ya dace game da zuzzurfan bincike. To kusan wannan dalilai ne yasa nakan ɗan daɗe ban fitar da sabon labari ba. Eh, na fahimta, ta katse ni. Gaskiya dai kan rubutunka akwai burgewa da can hankalin mai karatu. Yanzu wanne kake rubuta mana mu saka ran zuwan shi? Wani labari nake rubutawa wai shi Lulluɓin Biri. Na ba ta ansa. Shi ma na soyayyan ne? Ta sake tambaya ta. Eh, to ai ta soyayya a labari tamkar gishiri ko na ce magi ce a cikin abinci. Kusan kowane labari ma ana saka masa soyayya don ƙarin armashi. Sai dai kawai ya zama cewa ba zallar soyayya ba ce tafi rinjaye a matsayin jigon cikinsa. Ina nufin soyayya irin ta littafin Kukan Jini fa, ta tara numfashina. Wannan rubutu ne akan matsalar tsaro gaskiya. Labari ne da zai zaburar da matasa ya busa musu numfashin sanin yanci. Ne shiru muna sake nazarin juna. Ai labarin Kukan Jini gaba ɗaya ma a rubutuna irinsu na soyayya zalla ba su da yawa. Saboda ba sosai na fiye son rubutun labarin soyayya irin wacce za a ɗura wa matasa tunanin soyayyar miji ko macen Nobel da babu shi a zahiri ba. Ta tuntsire da dariya a karon farko. E mana, ba na son rubutun ƙarairayin da ba masu yiwuwa ba ne a labaraina. A irin labaran nan ne fa za ki ji yau jarumar ko jarumin labari a Amerika, gobe sai ki ji su a London ko Madina suna soyayya kamar mala'iku babu ko saɓawa. Banda ƙarya da ake ta arziki. Ka ji saurayi ya yi wa budurwa kyautar sarƙar gold da miliyoyin kuɗi, ko miji ya yi wa matarsa kyautar jirgin sama. Ita kuma dama kullum abinci kusan kala 10 take sakawa 'yan aiki, waɗanda su ma sun kai adadin su biyar ko sama da haka su girka masa. Kai ka ce babu wannan mashasharar tattalin arziki da talaucin da mafiya rinjayen al'umma ke ciki. Shikenan kuma yarinya tana karanta labari, tana sakawa a ranta ita ma irin rayuwar da za ta yi kenan a gidanta na aure ita da mijinta idan ta yi. Sai ta yi auren kuma Sai ta je ta tarar da saɓanin yadda take karantawa a labarai. Kawai sai ta fara zargin mijin nata ne ƙasashe ko ba nagari ba, ai ta rigima da ita. Shi yasa ba ni kaɗai ba ma, dukkan wani marubuci yana ba shi shawara akan mu canja akalan rubutunmu daga rubutu na soyayya da ƙaryace-ƙaryacen arziki. Rubutun da muka yi a baya irinsu ya isa haka. Muna da matsaloli da yawa a ƙasar nan, irinsu ya kamata mu feke alƙalamin rubutunmu, mu rubta musu ko za a samu mafita. Idan ma za mu yi na soyayyar, to mu riƙa yin mai manufa irin wacce za ta zama kamar ruwan kashe gobarar yawan sake-saken auren da ke neman ƙona al'ummarmu. Kamar dai wani rubutu da na fara yi da daɗewa, shi ma na ajiye shi, jin kalmar soyayya ciki ta yi yawa. Shi ɗin kuma wanne iri ne? Anisa ta sake yin magana bayan shirin sauraro na ɗan lokaci da ta yi. Ai ko suna ma ban yi wa labarin ba, kawai dai na ɗan rubuta shi ne na ajiye, na ba ta ansa. To me ya kunsa? Ta sake tambaya ta. Labari ne da na ƙirƙire shi don faɗakar da matasanmu masu wani irin ra'ayi na rashin ɗaukar baƙar mace a bakin komai sai dai fara. Labarin ya gini ne a kan taurari biyu, matashin saurayi Abdulhamid, wanda shi a rayuwarsa ba irin macen da baya so ko kallonta ma, balantana ya kula ta irin baƙar mace. Yakan ce shi da baƙar mace sun yi hannun riga, ya yi gabas ita kuma ta yi yamma. Wai baƙar mace ko kyauta za a bashi ita, to baya son ta, balantana ya saka kuɗinsa ya aure ta. Sai kuma tauraruwa ta biyu wato Firdaus. Sai kuma tauraruwa ta biyu wato Firdaus, wacce ita kuma ta kasance baƙar mace irin kalar da Abdulhamid baya so. Kuma a haka wata kaddara ta haɗa su ta yadda Firdausi ta kamu da matuƙar ƙaunar Abdulhamid. Har ta kai misalin yadda ta rayu, tamkar misalin kyandir ce da take iya ƙona kanta don ta haska rayuwarsa. Yayin da shi kuma ya rayu tamkar kurma ko kuma makahon da baya jinta ko ganinta da kunne ko don rahama, balle ya tausaya mata ko ya so ta, ba kuma don komai ba sai don kasancewar ta baƙar fata irin kalar da baya so kawai. Me kike tunanin zai faru? Wannan cakwakiyar labarin ya ƙunshi labari ne mai sosa zuciya wanda yake sadaukarwa ne ga duk wata baƙar mace mai alfahari da kalarta, baƙar macen da ba ta bleach. Wai, cewar Anisa tana murmushi da wani irin yanayi na shauƙi jin na ajiye zance na. Wannan shi ake cewa dankari kuma makari. Duk da dai mu farare ne, ba mu waƙa sadaukarwa da labarin ba, amma gaskiya daga jin shi zai armashi. Sannan kuma fa na hango maka sunan da ya kamata ka saka wa labarin a cikin ɗan takaitaccen tsokacin da kama. Ka san wani suna na zaɓar maka? Ta shiru tana kallo na gami da murmushi, yayin da ni kuma na gyaɗa mata kai alamar a'a. Sai ta ce, ka saka masa hannun riga. Ka san dama Abdulhamid ya ce shi da baƙar mace sun yi hannun riga, yayi gabas ita kuma ta yi yamma. Ban san lokacin da na fara dariya cike da farin ciki ba, saboda sosai sunan da ta zaɓa labarin ya burge ni kuma ya dace da labarin. Don haka ne ma sai na ce mata, ai kuwa an yi an gama, na karɓi wannan suna naki don ya dace sosai da labarin. Saboda haka ki jira kawai, wata rana za ki ga littafi na a kasuwa ɗauke da wannan suna. Cike da jin daɗi ita ma sai ta ce, na ji daɗi da ka karɓi sunan, har kuma za ka buga labarin a haka. Amma kafin sannan ina neman wata alfarma. Ta yi shiru tana kallo na, karo na farko da na ga ɗaukewar murmushin fuskarta. Wace alfarma kenan? Na tambaye ta cike da mamakin irin alfarmar da zan mata. To mu tsaya a nan masu sauraro, sai kuma a shiri na biyu in Allah ya kai mu za mu ci gaba. Kar ku manta da sunan tashar Dandalin Littattafan Hausa. A dinga mana subscribing, liking da comment don ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode da haɗin kan da ake bamu.